Na Hausa.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To a wannan gaba za mu shiga zagaye na biyu tare da bakonmu. A yau mun gayyato masanin harkokin tsaro a Najeriya, kuma za mu iya cewa ɗan siyasa, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda ina jin kun kwana biyu ba ku ji ɗuriyarsa ba dai a wannan tasha tamu ta Kaftan. Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Umaru, barka da yau. Na ji mukaman da ka bani har sun karu.
Sun karu ba ito. Kai ɗan siyasa ne kuma.
Eh, ai duk ɗan Najeriya Yau wato in ka ware ni ka ce min ɗan siyasa, kamar akwai lauje cikin naɗi kenan, akwai wata manufa.
ɗan siyasa ne. To To shi kenan, to bari mu Masanin harkokin tsaro da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum.
ɗan siyasa ne.
To faɗuwa ta zo daidai da zama, domin ana ta takun saƙa da takaddama mai yawa tsakanin gwamnan jihar Zamfara da kuma a gwamnatin tarayya. Watakila an ce gwamnatin tarayya fa an saka ya sunan ministan tsaro ne, wato tsohon gwamnan jihar, wato Bello Matawalle. Gwamnan yana zargin cewa fa ana wani yunkuri na yin sulhu a ƙarƙashin ƙasa wanda ba tare da saninsa ba. Wasu na ganin cewa gwamnan yana da haƙƙi, wasu kuma na cewa a'a, idan gwamnatin tarayya za ta ɗauki mataki to ba lallai sai gwamna ya yadda ko ya amince ba, duk da an san cewa akwai dama takun saƙa. Amma kai a ganin ka ko siyasa bata shiga cikin wannan al'amari ba?
Wato magana ta gaskiya, ka san akwai abin da ake cewa wato exclusive list wajen gudanar da mulki, wanda gwamnatin tarayya tana da wani iko da dama na yin wani abu. To ita harkar tsaro tana cikin abubuwan da suke cikin exclusive list a cikin tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya. Shugaban ƙasa yana da iko ya shiga da jami'an tsaro, ko kuma gwamnatin tarayya ta shiga ta aiwatar da wani abu, ba lallai sai ta tuntuɓi gwamnatin jiha ba. To amma ya kamata mu duba sai mu ga wanne tanaji da tsari muke da shi a tafiyar juyin juya halin demokaradiyya. Domin an ce ita demokaradiyya mulki ne na mutane, saboda mutane, don mutane, kuma wanda mutane ke yi. To kenan idan a nan duba da cewar shi gwamnan da yake mulki a wannan jiha ta Zamfara gwamna ne wanda yake na wata jam'iyya wacce take da adawa ko rashin fahimta tsakaninta da ita gwamnatin tarayya. To muka dubi wannan, za mu iya cewa akwai kuskure a tsarin da gwamnatin tarayya ta bijiro da shi, kuma shi gwamna yana kan hurumin daidai in ya kalubalanci gwamnatin tarayya akan yin wani abu ba tare da tuntuɓar shi ba. Kuma abin da muka daɗe muna magana a kai shine, wato ɗaya daga cikin dalilan da suka hana a kai ga gaci, ma'ana wato a ci da a'i daga rogo, a raba wato zogale da dambu, ko kuma a tsince tsakuwa daga ƙwaya, ko kuma wato a raba shinkafa da dallaki, da duka dai ba wani abu ba ne illa ita akan wannan magana matsalar tsaro da ta ƙi cinyewa. Duk da yake akwai maguzawan abubuwa da kuma gumurzun a ramuka waɗanda aka kasa tsallaka su, ake ta dawurwura, ake kekewayawa. To amma ɗaya daga ciki kuma manya-manyan maguzawan da suka sa aka kasa kaiwa ga gaci har ya zama an tsallaka, wato an samu inda za a gina masallaci.
Eh, su wane ne?
To har da matsalar rashin samun yi tare tsakanin hukumomin tsaro da kuma tsakanin shugabancin ƙananan hukumomi da kuma shugabancin gwamnatin jiha da kuma gwamnatin tarayya. Domin da an yi wannan abu wanda za mu iya kiran shi da suna wato synergy, da a ce akwai synergy a tsakanin yi tare, tsakanin ma'anar kalmar synergy a Hausa tana nufin yi tare. To da a ce ana yi tare wajen aiwatarwa da gudanarwa na yadda ake tunkarar wannan matsala ta tsaro. Wato Malam Umaru, wani abu da zai baka mamaki, ita fa wannan, su fa waɗannan masu aikata waɗannan laifuka tun daga Nasarawa, Kogi, Niger, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da Jigawa, har ma da Kano da take taɓuwa yanzu, wanda ita ma ta shigo cikin jihohin da ke fuskantar irin waɗannan matsaloli na tsaro. Duk da yake wasu lokuta wasu sukan tsaya su ce a'a, don me za a ci, amma ni na san duk ƙananan hukumomin da suke kewaye da jihar Kano.
Wanda suke maƙwabtaka da jihar Kaduna ko jihar Katsina, babu wata ƙaramar hukuma wacce ba ta fuskantar wannan barazana ta satar mutane don kuɗin fansa ko kuma ta waɗannan 'yan ta'adda, ko dai ta kai tsaye ko kuma ta ɗauki ɗaiɗai da aka yi jefi-jefi ko kuma ake yi tunda ba dainawa aka yi ba. Saboda haka duba da wannan, ina so in tabbatarwa da masu kallon mu da sauraron mu cewar su fa waɗannan masu aikata laifin dukkanin su ba su kai mutum 3,000 ba.
Duka 'yan ta'adda.
A duk waɗannan jihohin gaba ɗaya, in ka tattaro su gaba ɗaya, ba su kai mutum 3,000 ba. Kuma a lokuta mabambanta mun yi abin da ake cewa wato faifan ƙididdiga, wanda a turanci za ka kirawo shi da suna wato faifan ƙididdiga na masu aikata laifi, ma'ana wato criminal profiling. To mun yi wannan abu na faifan ƙididdiga na masu aikata laifi a dukkan waɗannan gurare. Iya abin da muka tattara aka samu gaba ɗaya duka a waɗannan jihohin ka tattara su, ba su kai guda 3,000 ba.
Ba su wuce 3,000 ba.
Amma ga sojoji sama da 30,000 na ƙasa sun gaza, da jami'an tsaro na sauran hukumomin tsaro da ake da su sun gaza kaiwa ga gaci, ko kuma an kasa samar musu da yanayi. Don wato idan ka ce da sojan Najeriya ko jami'in tsaron Najeriya ya gaza, ni ina ganin kaman ba kai mai adalci ba.
Cin zarafi eh.
Eh, ba kai mai adalci ba.
Na'am.
Sakamakon cewar wato in ka dubi abubuwa guda shida wanda jami'an tsaron Najeriya suke gudanar da aikin tsaro a cikin shi, wato da wahala in kana da hankali da natsuwa da sanin ciwon kai, wato idanka bai kwararar da hawaye ba, ko idanka bai kwararar da hawaye ba, zuciyarka sai ta yi wannan abun, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka faɗa cewar akan maganar mutuwa da cewar in an mutu ba a son a yi kuka da hawaye, ake cewa wato zuciya tana jin raɗaɗi, sannan kuma idaniya tana kwaranya.
To. To, mene da me? Allah. Wasallam. Eh. Eh.
To irin wancan raɗaɗin wanda zai yi kukan zuci, wato in ka kalli halin da jami'an tsaron Najeriya suke aiki, za ka sha mamaki. Waɗannan abubuwa ko su ne yanayin makaman da suke hannunsu. Wasu makamai ne da mafi yawancin makaman an daina amfani da su sama da kusan shekara 20 da suka wuce a sassan duniya, wanda ba sa cikin makaman da ake tunkarar matsala irin ta ta'addanci na yaƙin wato kwandon bala wanda ake cewa gorilla.
A sassan duniya.
Saboda muna cikin kamar yanayi ne na gorilla wo wanda muke ciki a halin yanzu, kamar yaƙi ne na kwandon bala wanda ya kamata a yi.
Mm. Eh. Eh. Mm.
To su suna riƙe da bindigogin da sun a yanayin amfani da su ma ya kamata a ce ba sa nan. Sannan na biyu, suna cikin yanayin da cewar in ma har sun tafi su tunkari waɗannan masu aikata laifi, to masu aikata laifin su waɗannan 'yan ta'adda da 'yan fashin daji da wato masu satar mutane don kuɗin fansa da 'yan ISWAP da 'yan Ansaru da 'yan IPOB da wane ne, su suna zuwa da ƙwanson harsashi wanda yake su ba su da tunanin zai ƙare.
Mm.
Shi ko jami'in tsaron Najeriya yana da su ne watakila ba su wuce guda 30 ko 40 ba a cikin kowane magazin, watakila ka samu guda 20.
Mm. Mm.
In ka cika ka ce kila ko yana da guda uku, ka samu guda 60, magazin guda uku, ya cire wannan ya makala.
Mm. To.
To shi ko wancan yana towa da ƙwansan harsashin da shi ya a shirye yake kada ya ƙare.
Mm.
Sannan abu na uku, su waɗannan masu tunkarar waɗanda jami'an tsaron ake cewa su tunkare su, su neman mutuwa suke yi. Su kuma jami'an tsaron, da Allah zai sa Malam Umar ka zo kusa da shinge na jami'an tsaro akan hanyar Kaduna Abuja ko wasu daga cikin hanyoyi, musamman a ce duhu ya ɗan fara, ka yi kuskure ka taka gwangwanin Maltina ya fuf, ai wasu daga cikin jami'an tsaron Najeriya yadda makami za su ruga, saboda ba wai dan zuciyarsu ba ta da kishin ƙasar da ƙaunar ƙasar ba, a'a, saboda tsoro da shayin wanne irin makami ne yake hannun wanda wannan ya fashe ya yi kan shi na kawo musu hari.
Lallai. Mm. Eh. Eh. Ta mutu ba, eh. Eh, saboda ya kawo musu hari, eh.
To sannan kuma wato da yawan jami'an tsaron Najeriya, da Allah zai sa ka je bankuna ko wasu manya-manyan gurare, idan ka kalle su, abubuwa guda uku za su kanu su nuna maka amsa ta huɗu ta waɗancan abubuwa guda shida da nake faɗa.
Mm. To.
Abu na farko, da yawan yawan jami'an tsaron Najeriya idan ka kalli rigar da suke sawa a jikinsu, kai ka san cewar a cikin wani hali ake, ta ƙoƙe.
Mm. Akwai matsala. Mm. Ƙwarai.
Ce tamkar Lagos ya a gurin ba mutumin arewa.
Mm. Mm.
Ka san abin da mutumin arewa yake kira Lagos ai ko cunkus ɗakin tsumma.
Eh, lalle.
Yawa, ko kuma tamkar wato abin nan irin karin magana nan da Bahaushe yake cewa wai kwantar da hankalinka kamar tsumma ya shekara 100,000 a cikin ruwa.
Subhanallah.
To ka san tsumma ya shekara 100,000 a cikin ruwa, ai ka san ya gama yayi likimo, ya Ratattaki.
Ya ratattaki.
To haka da yawan hulunan su in ka kalle su ko rigunan su za ka gan su kai dai sai a hankali. Sannan da za a samu ɗan taƙi ba kowa a kusa da shi, ba mutane na gittawa, to in Allah ya da in ya ɗan yi haka, to yanda ya yi likimo, bindiga ma ita ma haka za ta yi likimo can gefe.
Za ga Kwarai kuwa.
Saboda raɗaɗi da damuwa da rashin nutsuwa da tunani akan ƙarin girman shi, yaushe za a yi, iyalin shi, matan shi ba ta da lafiya, ko kuma ya daɗe a daji yana aiki, ba a bashi allowances ɗin shi ba, kuma bai san yaushe za a bashi ba, kuma bai san ma yaushe za a ɗauke shi daga wannan dajin ba, kuma albashin shi ma watakila in ma yana zuwa ba yanda ya kamata yake zuwa ba.
‘Ya'yansa ma ba sa makaranta Subhanallah.
To wannan kaga na huɗu kenan. Sannan na biyar, wato kullum an ƙulla gaba da rashin fahimta. Tsarin gudanarwar na shugabancin tsarin tsaron ya jefa gaba da rashin fahimta da kyama tsakanin shi da al'ummar da yake shiga cikin su ya aiki. Saboda da yawan al'umma in sun ga jami'in tsaro rataye da bindiga su ne mai kallon shi ma ɓarawo ne fa. Saboda an samu kyasa-kyasai na abubuwa da dama waɗanda aka samu wasu daga cikin jami'an tsaron an tuhume su da cewa suna da hannu wajen taimakawa ko dai 'yan fashin dajin nan ko masu aikata waɗannan, ko ma suna ara musu bindigogi ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. Amma saboda rashin ɗaukar matakai a kai wanda zai zama a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ya sa an shiga cikin halin ƙaƙa na kayi wanda ya zama wato al'umma ta yi wa kusan jami'in tsaron da ke aiki a cikin ta kuɗin goro.
To.
Saboda haka shi yana jin haushin al'umma ba sa ba shi bayanan da suka kamata, ko kuma ma wasu daga cikinsu sun zama informer masu ba da bayanai na yadda za a yi a kashe shi. Saboda haka kawai yawo yake a cikinsu sagale da bindiga, amma yana ta tunanin mai kaji ya komo. Saboda su masu aikata irin waɗannan laifuka da yawa ba su da zane ko wata riga ko wata fuska ko wata hula ko wani abu wanda za a iya gane su da shi.
Gane su, gaskiya ne.
Sannan abu na ƙarshe, wato al'umma tana mai kallon shi kanshi mutumin banza ne, saboda da yawa yawan su suna aiki ne kawai mai ƙoƙarin ciran na goro maimakon ƙoƙarin yin aikin da ya kamata. Ma'ana wato suna bunƙasa al'amuran da suka shafi cin hanci da karɓar rashawa da kuma wasu abubuwa waɗanda suke su kansu na laifi ne. Shi kanshi ya kamata ya aikata laifukan da al'umma tana kallon shi da cewar yana aikata laifukan, ba ma al'umma ba, bisa abubuwan da muke gani a titina da sauran gurare, yana aikata laifukan da ya kamata a ce an rataye shi, ba ma wai kashe shi da bindiga ba, saboda keta da abubuwa irin waɗannan. To saboda haka duba da irin wannan yanayin za ka ga cewar wato ballantana ka je gidan shi, za ka je ka samu yanzu a nan birnin tarayya Abuja, sai ka je ka samu hukumar gidajen jami'an tsaro, nan ga mace mai aure, nan kuma ga namiji da iyalin shi da matar shi a waje ɗaya. To saboda haka duba da irin wannan sai ka ga an samu wani irin yanayi wanda yake yana yin in ya fita ya bar matar shi, yana tunanin cewar waye zai zo gurin wannan matar wacce yake zaune da ita a gida ne mai ɗakuna guda biyu, kada wani ya zo ya kwankwasa matar shi ta buɗe ya ganta, daga nan ya sa mata ƙahon zuƙa. Kuma kada ita kuma matar shi in ta fita tana tunanin cewar watakila wannan da take nan gefen ko ta neme shi ko kuma ya neme ta, tunda ka san kamar mayan ƙarfe ne namiji da mace, shi yasa aka ce a rarrabe su.
Ƙwarai.
Sannan kuma wasu ɗakunan su ma idan ka je za ka ji ɓera rududududu da rana ma yana yawo yana gudu. Sannan in ka je ka kalli 'ya'yansu, ka kalli irin makarantun da 'ya'yansu suke zuwa, ka kalli halin lafiyar da suke ciki. Saboda haka jami'in tsaron Najeriya ba za a ce wai babu bara gurbi ba, da su da yawa, amma kuma yanayin da yake yin gudanar da aiki yanayi ne wanda abin tausayi da baƙin ciki da damuwa, wanda kai kasancewar ba a ma bi hanyar da za a iya amfani da shi a magance matsalar tsaro ba. Saboda haka an ka ce da shi baya aiki ko bai kyauta ba, Ni a guri na kawo baka yi adalci ba, duba da waɗannan da kuma waɗansu dalilai masu ɗimbin yawa na cewar wasu da yawa wani an janyo dalilin da aka yanke mai hannu.
Baka yi masa adalci.
Ka dubi bawan Allah nan da kwanan nan ake ta sa shi a ta kafafen yaɗa labarai na zamani, wanda ake ta magana an harbe shi a ina, an wane ne, an wane ne. Duk da yake na ga hukumar 'yan sanda ta wato Police Service Commission Ta fito ta ce za ta yi wani abu.
Ta ƙaryata.
Amma da can me take yi da har aka kai ga halin da har sai ya zo ya tallata ta a duniya? So ire-iren shi suna nan da yawa.
Ta yarda jami'inta ne kuma.
Jami'inta ne, wanda ya kamata a ce duk abin da yake faruwa da jami'anta a kowanne sashi da lungu da saƙo, yanda ake tura su ko ina su je su yi aiki, ya kamata a ce bayanai a kansu ana da shi. Kuma akwai ire-iren shi da yawa, ba wai shi kaɗai ne wato wannan abin yake shafa ba.
Gaskiya.
Wannan shine magana ta gaskiya.
To mu je jihar Kano da yake wannan ɗin ma yana da ɗan alaƙa da siyasa ɗin da kuma harkar tsaro. Ana ta caccakar waɗannan alƙalan kotun ɗaukaka ƙara, kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tribunal a jihar Kano da ta ambaci ta'addanci ko ta jingina ta'addanci da kuma a wato harkar daba ga su wasu daga tace jajayen hula, inda kuma watakila wasu masana na ganin cewa babu dalilin shigo da maganar ta'addanci a cikin shari'a, tun da dama ba shari'ar ta'addanci ake ba. In ma akwai wannan maganar, to ba cikin shari'a ya kamata ta zo ba. Amma kamar baka ganin kamar fushi ne ya sa su 'yan jam'iyyar NNPP ɗin suke hushe haushi a kan alƙalin?
Ai abin da na ɗauka a wannan tafiya, wato su waɗannan alƙalai suna son su kalli shugaba Bola Ahmed Tinubu ne su ce mai ɗan ta'adda.
A kamar ya?
Ai abokin ɓarawo ai ɓarawo ne.
Ɓarawo. To kamar ta yaya?
Idan ka ga in Bature yana cewa "Show me your friend and I will tell you who you are."
I will tell you who you are.
Sannan kuma an ce duk inda ka ga kare yana shinshina ƙashi, to ɗauka zai yi.
Haka ne.
Babu yadda za a yi ka ajiye ƙuli ɓera bai zo inda yake ba. Hanyar da ɓera yake bi ka ce ƙuli ya zauna lafiya, ko ɓera bai ci ba ka ce bai sunsuna ba.
A ba zai.
Saboda haka a nan ni waɗannan alƙalai abin da na ɗauka, suna son su ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ɗan ta'adda ne, ko kuma wato shi ma wato kidnapper, ɗan bandit ne, ma'ana wato shi ma mai aikata laifi ne. A dalili na a nan da yake ka tambaye ni me yasa, ni na san cewar idan mun koma mun kalli jaridu, mun kalli wato saƙuƙuna waɗanda suke ajiye a ma'adanai na kafafen sadarwa na zamani da kuma kafafen sadarwa waɗanda suke tsofaffi da kuma gidajen talabishin irin naku, ta hanyar YouTube, ta hanyar Twitter, ta hanyar Instagram, ta hanyar Facebook da sauran makamantansu.
Saboda yauwa, eh. Eh. Eh.
Ko ina za ka ga irin kalaman da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake yi akan mutunci da daraja da karamci da sanin ya kamata da dattaku da jajircewa da sanin ciwon kai da kuma kishin ƙasa irin na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine shugaban masu sa jajayen huluna. To in kuwa dai kana maganar mai sa jan hula ɗan ta'adda ne, to kana magana cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu shi kake cewa ɗan ta'adda.
Shi ma
Saboda ai kowa ya san alaƙa ta kusanci da ƙauna da tarayya da take tsakanin shi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma kowa ya san alaƙa, kana maganar cewar al'ummar jihar Kano waɗanda in an kirawo sallah an ce Allahu akbar, Allahu akbar, za su tafi su shiga masallaci. In sun zo wucewa sun ga ana faɗa za su tsaya su sulhunta. In sun an gama buƙaci ne buƙatar taimako za su ɗauko kuɗinsu su ba da a tallafa mishi. In sun ga inda aka samu mara lafiya yake buƙatar tallafi za su ba da kuɗi a tallafa mishi.
To amma ai watakila ba alƙalan ba duka masu jar hula suke
A'a, ina zuwa mana, ai ka dakata. Ai ka koma ka karanta abin da su alƙalan suka faɗa. Ai cewa suka yi masu jajayen huluna.
ba su iyakance ba.
Ni ko na san masu sa jajayen huluna su ne mabiya ɗariƙar Kwankwasiya, kuma mabiya aƙidar jam'iyyar NNPP, kuma mabiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kuma ni na san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso amini ne ga Bola Ahmed Tinubu, aboki ne ga Bola Ahmed Tinubu, aminin siyasa ne ga Bola Ahmed Tinubu, abokin mu'amala ne ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka sannan kuma duk wanda kake da tunani in ciwon hauka ne sa jahula, to shikenan sai ka tambaya yaushe Ganduje warke. In ciwon hauka ne sa jahula, sai ka tambaya yaushe Gawuna ya warke. In ciwon hauka ne ko kuma ta'addanci ne sa jar hula, sai ka tambaya yaushe Gawuna da Murtala Garo da Ganduje da su Salihu Tanko Yakasai da sauransu yaushe suka warke. Sai ka tambaya Ka ce ina su shi kan shi baban mu Tanko Yakasai da sauran dukkaninsu, ai duk sun sa jar hula. To kiran kana ce mutumin jihar Kano mai sa jar hula dan ta'adda ne ko kuma wato mai dan fashin daji ne mai aikata laifuka irin na bandit, ka alakanta shi kuma alkali ya zo a takardar fa in ka duba, na ganta ina da kwafinta, akwai alkali ya sa hannu a matsayin wanda yake tabbatar sa hannu shaida ce ta tabbatar da wannan magana. To kenan ai sai ka zo ka gaya mana wannan asibitin mahaukata aka kai Ganduje ya warke, wannan asibitin mahaukata aka kai Gawuna ya warke, wannan asibitin mahaukata
To amma ba sa sa jar hula, ba sa sa jar hulan yanzu ai.
Ai shi yasa wai to ai in sun warke dan mu san wannan asibitin mahaukata aka kai su suka warke.
Eh. Oh, to.
Sannan kuma sai ka zo ka tabbatar mana cewa wannan asibitin mahaukata ne yake kula da masu sanya jajayen huluna ne yanzu. Sai ka zo ka kawo hujjoji ai. Sannan kuma wato ni ina ganin cewar wato kamar an yi wa al'ummar jihar Kano kuɗin goro ne. Wataƙila waɗannan alƙalai sun yi amfani da fushi da kuma rashin sanin ciwon kai da kuma rashin wato mai da hankali akan adalci, saboda watakila akwai abubuwa waɗanda ake tuhumar su da su cewar an ɗauki wasu maƙudan kuɗaɗe an ba su, ko kuma watakila akwai wasu alƙawura, akwai wasu alƙa'a na siye shari'a wacce za ta bawa ɗaya ɓangaren da ba ɓangaren masu sa hular ba, amma ya zama sun samo hujjoji, kuma sai zama garin kawo hujjojin sai ya zama sun ci kuikuya kansu.
Eh. Za su ɗauke hankalin mutane kenan ko
Saboda haka ni ina kira ga dukkanin taron masu sa jajayen huluna da a yau ƙumajin wake a taru, a ɗunguma, a rubu, a nemi lauyoyi, a tafi tukunna a je gaban kuliya manta sabo, a kai waɗannan alƙalai su ma a je gaban kuliya domin su ma su warware, su fito su gaya wa duniya ko dai su ba.
a yi ƙaran su alƙalan? To amma da gaske an musu barazana a baya ai.
To in an yi barazana ai sai ka duba abubuwa huɗu za ka duba.
Ta.
Abu na farko, waye ya barazanar?
Mm.
Masu jajayen huluna ne suka taru suka rubuta takarda, kowa ya sa hannu ya ce ya yi musu barazana kisa koko wulakanci koko ɗaukar wani mataki idan shari'a ba ta zama akan abin da masu jajayen huluna suke so duka ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi gwamnan wanda suka ɗauki yi wa wannan hukunci na rashin adalci, na amfani da kinibibi da tsegumi da alamar cewar su kansu ciwon taɓuwa ya same su lokacin da suke yanke hukuncin, ai ya kamata a ce su duba waɗanda suka aikata wannan aikin cewa ya gaba ɗaya ya sauke su daga mukamansu.
Eh, ya sauke su.
To kaga kenan idan ciwon hauka ne ya taɓa su, su waɗannan ɗin sai a ɗauke su sai a kai su asibitin mahaukata, a bincike a tabbatar da cewar akwai wani abu a tare da su. Kuma a bincika a baya, akwai abin da ake cewa background check.
Mm.
Sai ka binciki mutum a baya tukunna, ka tabbatar da in kana tuhumar shi da laifi, na farko sai ka same shi da laifin, na biyu sai ka tuntuɓi cewar ba tuntuɓan harshe ne ya yi ba. In tuntuɓan harshe ne sai ka neme shi, shin zai iya janye wannan maganar ko ba zai iya janye ta ba?
Mm.
Idan zai iya janye ta sai ya janye, sai ya baka haƙuri.
Mm.
Wataƙila sai ka yi mai ƙila ɗan kamu na cewar a kai shi gidan gyaran hali na sati 2, sati 3, ko wata 1 ko wata 2, don ya zama darasi ga na baya akan kasa aikata irin hakan nan.
Mm.
Sannan abu na huɗu, idan ka kalli masu sa, tun da ake taro a Najeriya ba a taɓa tara al'ummar da masu jajayen huluna suka tara ranar da aka rantsar da mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ba.
Mm.
Al'umma ta yarda da cewar a taro dai na rantsar da ɗan takato, duk taron waɗannan mutanen da suka taru dukkaninsu akwai sarkin Kano fa, akwai sarkin Ƙaraye, akwai sarkin Bichi, akwai Sarkin Rano, sannan akwai sarkin Gaya. Dukkaninsu suna wannan guri fa. Kuma dukkanin cikin waɗannan sarakuna akwai wanda suka sa wani abu mai kama da ja a kansu. To da su da dukkanin jami'an diflomasiyyar da suka taru da sauran jami'an tsaro waɗanda suka sa jajayen huluna da kuma jami'an tsaro waɗanda suke sa jajayen huluna a Kano da duk mai sa jan hula a Kano ya zama kenan shi ɗan ta'adda ne kuma bandit ne?
To amma me eh, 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 eh.
Ya ake tantance? Ni a matsayina ni ƙwararre ne, ni ba lauya ba ne, amma ni ƙwararre ne. Duniyar Najeriya da duniyar Afirka da duniyar ƙasashen Asiya da ƙasar Amerika ta amince ta yadda da cewar masani ne ni akan abin da ya shafi bincike da harkar tsaro da kuma ta'ammali da bayanan sirri.
Mm. Harkar tsaro.
Kuma ni na tabbatar da cewar in za ka ce ma mutum ɗan ta'adda, sai ka tace ka tabbatar da cewar ya aikata ta'addancin, kana da hujjar da za ka iya tuhumar shi da shi.
A matsayinsu ma na alƙalai wanda
Kuma a matsayinka na alkali, kai da ya kamata ka bi ka tantance ka tace ka gane menene wane ya aikata.
To tun da haka ne, in ka ce haka, to in ka ce masu sa jajayen huluna, ai har waɗanda suka daina sa jajayen huluna, sai ka kawo mana sharaɗin abubuwan da suka yi suka tuba, suka fita daga cikin zama 'yan ta'adda. Kuma in dai ɗan dai Ganduje ya taɓa aikata ta'addanci idan ya sa jan hula ya zama ɗan ta'adda, to har yanzu bai kamata Najeriya ta yarda da shi ba. Har yanzu bai kamata Najeriya ta yarda da Gawuna ba. Har yanzu bai kamata Najeriya ta yarda da Murtala ba. Har yanzu bai kamata Najeriya ta yarda da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau ba.
To amma na ji wasu na cewa NNPP na so ɗauke hankalin mutane akan asalin shari'ar ta koma maganar ta'addanci.
So da ka duba da wannan ya kamata A'a, to ai ba wai janye hankalin mutane ba ne.
Gashi kuma
Shari'a, babu wanda ya ce kada shari'a ta yi aikinta. Ai a Najeriya ba ƙasa ce ta mahaukata ba, ƙasa ce ta masu hankali, kuma ƙasa ce da ake yin al'amura bisa tsari da mutunci da sanin ya kamata, kuma akwai doka da tsarin mulki wanda yake zaunar da mu, kuma babu wanda yake neman tashin hankali da rashin zaman lafiya. Duk mai hankali ɗan Najeriya, ko mun talauci, ko mun hauka, ko mun yunwa, ko mun san mulki, baya son a ce an kai ga zub da jini ko kuma jefa gaba. Ina tabbatar maka da cewar in dai har irin wannan su ne alƙalan da za su rinka yanke hukuncin akan al'umma a jihar Kano, to ina tabbatar maka da cewar ba a tanaji Kano ta zauna lafiya ba, ba a tanaji al'ummar Kano su. To in ka ce 'yan ta'adda, watakila in ma akwai tsiraru waɗanda suke da zuciya ka harzuka su, sai su ɗauki makamai su kama ta'addanci. Irin waɗannan abubuwan su ne suka faru. Na daɗe yana bin diddigin harkar ta'addanci a faɗin duniya. Na yi wannan, na zauna a ƙasar Afghanistan, na zauna a ƙasar Pakistan, na zauna a ƙasar Bangladesh, na bi guraren da ake aikata laifuka, laifi na gasken gaske a ƙasashen Afirka da yawa, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasashe da dama. Kuma guraren duk da masu aikata laifi, na san me ake nufi da aikata laifi. Kuma a matsayina na wanda wato a kamfanin Wagner, ɗaya daga cikin ƙwararrun da kamfanin Wagner ya gina Ya ba na Rasha, wanda ina daga cikin ƙwararrun da ya gina ya bawa horo, na san menene ake nufi da yaƙin gorilla, da yadda ake gane wane ne ɗan ta'adda, da yadda ya kamata ka tunkari ɗan ta'adda.
Na Rasha.
To in ba a yi taka tsantsan ba, ba a ɗauki matakin kai zuciya nesa da yin gyara akan irin waɗannan kalaman na waɗannan alƙalan ba, to in so ake yi abin da ya faru a jihar Borno, ba fata muke yi ba, amma da ire-iren waɗannan kalaman aka harzuka 'yan Boko Haram har suka zama sun zama annobar da ta gagari kundila. Yanzu suka kyankyashi ISWAP, aka kyankyashi bandits, aka kyankyashi Ansaru, aka kyankyashi IPOB da irin waɗannan abubuwan, aka kyankyashi MEND, aka kyankyashi tsagerun Niger Delta da kuma sauran tsageru da ake da su a bangarori daban-daban. Yanzu abin da nake son gaya maka, ka san wata annoba da ta taso ma yanzu a arewacin Najeriya? Akwai banda waɗancan da ake cewa bandits, akwai waɗansu waɗanda su ba sa satan mutane don kuɗin fansa, kuma suna riƙe da makamai. Amma ka san abin da suke yi? Su kawai burin su su sha ƙwaya, su tunkari gari kawai su tashi garin. Abin da suke so, su samu mace mai kyau su mata fyaɗe, su kwashi kuɗi, su kuma kashe mutanen garin, a ce garin ya tashi su suka tashe shi. Su kawai burin su kenan. Banda fa waɗannan masu sata mutane don kuɗin fansa, su daban ne.
Duk suna da bambanci ne?
Kamar yadda na sha faɗa, suna da bambanci. Kamar yadda na sha faɗa da cewar da ina shiga dazukan, ina zuwa guraren da masu aikata, yanzu dajin ya fi ƙarfi na. Ni da kaina na san ba zan shiga dajin ba yanzu, saboda samun sababbin laifuka waɗanda har yanzu gwamnati bata ma mai da hankali akan ta yi abin da ake cewa root cause analysis, ta ma gano me ya haifar da wancan fara laifin na baya, ballantana kuma ta dawo kan sababbin laifukan da ake kyankyasa a cikin dazukan da sauran guraren da waɗannan abubuwan suke faruwa. Wannan abin Allah ya daini. Saboda haka ina yin tir da matsayin waɗannan alƙalai akan kiran al'ummata a matsayina na ɗan jihar Kano, a ta kiran 'yan uwana da iyayena da ƙannena da abokaina da malamaina.
Ai ba duka.
Ai masu sa jajayen huluna suka ci. Sheikh Aminu Daura yana sa jan hula, ko shaka-shakai shek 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 a Kano wanda suke sa hula. Ina yi wa waɗannan alƙalai Allah ya isa, kuma ina Allah wa dare da su, saboda sun zagan mun malamai, sun zagan mun 'yan kasuwa, sun zagan mun abokai, sun zagan mun abokan mu'amala, sun zagan mun makwabta, kowa nawa sun zaga a jihar Kano a matsayin na ɗan jihar Kano. Saboda haka duba da wannan, wallahi al'ummar jihar Kano kuma sun zagi sarkin Kano, sun zagi Sarkin Rano, sun zagi sarkin Gaya, sun zagi sarkin Bichi, sun zagi sarkin Karaye. Saboda ai al'ummar da suke wa mulki su ne aka ce wa mahaukata, su ne aka ce wa 'yan ta'adda, su ne aka ce wa tsageru. Saboda haka ba kowa ake gayawa ba, al'ummar jihar Kano ake gayawa. Don haka wannan duk ɗan jihar Kano ya kamata ya tashi tsaye Ya nemo ya nemi a yi duk abin da ya kamata a gaban na bin kadin shari'a bisa ga bin doka da ƙa'ida da tsari, don tabbatar da cewar mun nemo wa kanmu mutunci kuma mun nemo wa kanmu haƙƙinmu a matsayinmu na 'ya'yan Najeriya. Don ni ba baƙo ba ne a Najeriya, ɗan Najeriya ne ni, kuma ɗan jihar Kano ne ni, haifaffen garin Getso a unguwar Fulani a gidan Gogari, gida wanda yake da ɗimbin tarihi na shekara da shekaru. A wannan gidan da masu jajayen huluna, ka zo ka kalle ni ka ce da 'yan uwana, ka ce da su 'yan ta'adda, ka ce da su tsageru, ka ce da su bandits, kuma ka ce ka nemi a zauna lafiya.
To,
Saboda haka wannan abu ne da ya kamata wato ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta nemi waɗannan lauyoyi, waɗannan alƙalai su warware wannan hukuncin da suka yi, a nemo alƙalai wanda suke ba su da, akwai alamun cewar ma suna da taɓin ƙwaƙwalwa. Ni ina ganin ya kamata a kai su gaban alƙalai, a gaban likitoci, saboda ai ɓangaren tsaro shine nawa, ɓangaren shari'a shine nasu, ɓangaren ƙwaƙwalwa kuma na likitoci ne waɗanda suka san taɓuwa da yanayin taɓuwa da kuma yanayin wanda ya taɓu da kuma al'amari wanda in kai shi zai nuna alama ka taɓu. Haka ni ina gani ya kamata a kai su gaban psychiatric doctors su duba su, su yi tuhuma, ba ma su cancanta da cewar su zama alƙalan da za su yanke hukunci a wannan yanayin. Irin abubuwan gashi na a rubuce yake fa, ba wani abu ne wanda yake wai ba ko gashi ni Dr. Yahuza Getso ne ba, a abu ne wanda yake bayyananne a rubuce. Sun rubuta, sun sa hannu, ina da kwafi, kana da kwafi, in baka da shi ma zan iya baka.
Ina da
Sauran duk al'ummar Najeriya wanda bai da shi ya je ya duba shafi na LinkedIn, yana can na makala. Na sa a shafi na na Twitter, na sa a shafi na na Facebook, na sa a shafi na na Instagram. Saboda haka abu ne gashi nan mun ajiye don 'ya'yanmu su zo su gani kuma su san irin kallon da waɗannan waɗanda suka zo da zumma ƙabilanci, da zumma kyara ta addini, da zumma nuna rashin ƙauna, da zummar cewar an ɗauko su haya domin su zo su haifar mana da gaba, su ƙulla mana wato rashin fahimta da masifa a jihar Kano. To Allah Ubangiji ya mai musu da kayansu.
To, amin, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya, kuma da fatan dai za a bi al'amura ɗin a hankali wajen ɗaukar matakai na shari'a da suka dace domin kai ga ƙarshen wannan al'amari. Na ga dakta shi ma ya ɗauki zafi. To bari mu je ga ku masu kallon mu domin mu ji ra'ayoyinku akan abubuwan da muka tattauna. Akwai batutuwa da dama da ya kamata mu kalla, amma saboda yanayin lokaci za mu taƙaita a nan. Mu ɗan shakata da waɗannan 'yan wato baituka, in muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu faɗin.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Mun tafi don mu dan sanyaya, na ga dakta ya ɗauki zafi. To da fatan dai za a ba da gudumawa ɗin ta hanyoyin da suka dace a cikin shirin. To a dakta, ga wani mai kira ɗin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wannan lokaci. Tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To ba da lafiya ba kuma ko barka da zuwa da ta Yahuya
Yana jin ka, amsa.
Ina masa kamar yadda wannan gida lafiya, Allah shi ne shi lafiya.
Allahumma amin.
Allah kuma ya kara mishi lafiya, ya kara ya yi Allah ya kasance kan taimakon da yake bayarwa a ƙasar nan gabaki ɗaya, abin da ya mishi kuma mu talakawa abin alfahari ne samun gobe da wannan.
Amin.
To Allahumma amin.
Masha Allah. To wannan toka ne a cikin maganar dai alƙalan jihar Kano da suka saki labarai wanda suke mu dai su ne daɗi ba, duk da mu ɗan jihar Katsina ne. To amma lokacin abubuwan magabaki ɗaya suna hange suna mutu ne zuwa kan kaga alƙalan nan sun ce gabaki ɗaya duk wani ɗan Kwankwasiya gabaki ɗaya su ɗan ta'adda ne. To kaga muna gabaki ɗaya mu wani ɗan ɗan kuma ɗan jihar a cikin jihar Katsina, kaga ɗan ta'adda, kaga ɗan ta'adda kan suna da yawa kenan, suna da yawa, suna da yawa kenan. Duk wannan kankan da suka yi gaskiya mun duba mu ji daɗin shi ba, kwata kwata mu ji daɗin shi ba.
Kai ma mai jan hular ce?
Ya kamata ai a ta biyu ma rubutu da shi a kan nan gwani maimakon in sa shi da ji da ma nake amfani da shi ja nake wallahi ta da nake amfani da shi. To amma mu ya dan wannan lafazi da suka yi mana suka ce duk ɗan ta'adda ne gabaki ɗaya, kuma ni ba ɗan ta'adda ni ɗan kasuwa ne a zaka da hayaniyar mutane a cikin kantina yanzu haka. To ya kamata ce su waɗannan manya-manyan mutane masu hulɗa ɗin nan sun za su yi maganganu, su rinka tattaunawa, su rinka yin faɗin magana ta gaskiya waɗanda duniya za ta yi da su kuma za su san cewa sun faɗi gaskiya. Wannan shi ne kaga mutanen da suke da kima a Kano manyan suna da wannan ra'ayi na jan hula. To kaga ga baki ɗaya an musu kuɗin gora, ga baki ɗaya an musu ga baki ɗaya an ta'adda ne. To shi ne ma nake so da Allah Ka ko kuma da Allah a tambaya min inda shi wannan shi tsohon gwamna na jihar Kano da Umar Ganduje inda zai sha maganin shi ma je shi ma samu lafiya ya warke daga wannan hauka da yake da na cikin Kwankwasiya.
To
Sannan ni ma ina so in je in samu wannan maganin. Ina ba kuma ta alheri, Allah Ubangiji ma Allah kuma da shi lafiya tashi lafiya daga Abuja Gani kantin sauƙi da jihar Kaduna.
To amin amin. To amin amin.
To masha Allah, bari mu yi ƙoƙari mu ga da Allah cikin mintuna biyu mu samu mu ritsa shirin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
An bai ɗauka ka ɗauka ba.
To bari ya katse ne. Assalamu alaikum. To wannan ma ya katse. Ga dai a lambobin akan akwatin talabijin ɗinku.
To
Ku ci gaba da kira domin shigowa cikin shirin da kuma taku gudumawa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am.
Kuna magana da tsohon ne daga Kontagora, jihar Neja.
Daga da waye?
Kontagora.
Tsohon tela daga Kontagora, jihar Neja.
Tsoho tela, wato tsoho tela daga Kontagora, bismillah.
Ina bako barka da zuwa.
Yana jin ka, bismillah.
Barka ka dai.
Ina bako barka da zuwa, Allah ya saka mashi da alheri.
Amin.
To amin.
Maganar tsaro, wannan so fara ne akan maganar tsaro.
Eh, bismillah, kana da mintoci 2.
Akwai wani yayana akan maganar tsaron nan, akwai wani yayana soja ne daga kurfe ya je har ya zama kamar yanzu ga addini yake tambayin shi wai shi akan me matsalar tsaro ne a ƙasar ka, yake ce cikin manyan nan ne ba su son abun nan ya kare.
To.
To sai yake tambayar to manya kamar suwa, ya ce an ce maka manya a ƙasa ai daga shugabannin nan sai su kuma shugabanni su manyan ce 'yan siyasa.
To Allah ya kyauta. Eh.
Kuma haka sannan fata da nake madaka, ina muku fata ya Allah ya sa wannan abu da ɗauka a rayuwar shi, ina mashi fata ya zama mana shugaban ƙasa nan gaba, mun fata da muke mashi kenan, ko kuma ya zama mana gwamnan jihar Kano. Allah ya saka mashi alheri, Allah ya ba mu yanzu.
Allahumma amin, Allahumma amin. To Dakta, ka ji babbar addu'a amma fata.
Eh to ai fata na gari ai.
Allah ya saka mashi alheri, Allah ya ba mu yanzu.
Muna godiya tsohon tela daga Kontagora.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, ka tashi lafiya? Malam Umar Gombe.
Lafiya kalau dan Maliki, barka da shigowa.
Ya jama'a, ya aiki?
To alhamdulillah, a gurguje saboda ƙarancin lokaci.
Wannan tasha mai albarka, Ubangiji Allah ya kara mata albarka.
To Allahumma amin. Allahumma
Allah ya sa ta zama ta ɗaya a duniya ba ma a Najeriya ba.
Allahumma amin.
Amin.
Domin tana kawo mutane masu mahimmanci waɗanda suka san abin da suke yi, ba tsoro ba, iya gaskiya suke faɗa tsakaninsu da Allah.
Muna muna godiya sosai.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin.
Kai tsaye Musa Abubakar ɗan Malikin Ciro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, barka da shigowa.
A zahirin gaskiya ya dan shiga maganan da ya yi ne na maganan Kano.
Na'am.
Ya yi magana wadda ta dace. Amma a zahirin gaskiya mu muna cike ne da fushi da ɓacin rai na yadda Kwankwaso ya lalata mana ƙuri'a, ya lalata arewa wajen yadda za a ceto ƙasar nan. Shi yasa muka yi murna, muka yi farin ciki da abin da alƙalan nan suka yi a jihar Kano.
To kamar akan ta'addancin kai
Amma abin da shi yake
Ba shi ya gama, ba shi ya gama.
murna koko akan ƙwace mulki?
ba a kan ta'addanci ba, a kan shari'ar da aka yi a Kano na ƙwace gwamna daga hannun Abba Kabir Yusuf.
Na'am.
Mu muna tausaya ma Abba Kabir Yusuf, amma Kwankwaso mun ji daɗin ƙwace wannan gwamna daga wannan jar hulan tasa. Domin ina jin Kano kaɗai ba ita ce arewa ba, Kano kaɗai ba ita ce Najeriya ba. Kwankwaso ba wai mun ce kar ya saka ɗan takararsa a jam'iyyar NNPP ba, amma ya kamata yadda jam'iyyar APC ta shigar da kasan nan tun 2015 take ta mai da kasan nan baya, da ya kamata Kwankwaso ya haɗa kai an ceto kasan nan, domin Kwankwaso ne kawai ya lalata ƙuri'an Atiku a kasan nan, shi kaɗai ne.
To.
Kwankwaso ne wallahi. Abin da muka yi kiyasi, da Kano ta ba da ƙuri'an ta ma PDP, Jigawa ma za ta ba da PDP. Kuma in Allah ya yarda wannan jiha guda biyu in suka shiga jam'iyyar PDP, da yanzu wani magana kuke yi ba wannan ba. Kuma ina tabbatar maka da babu wani alƙalin
To amma kowa yana da ‘yanci ya tsaya a takarar jam'iyyar da ya ga dama kuma 'yan Najeriya su zaɓe shi.
Yanci daban, yanzu kai za ka iya tsaya takarar gwamna a Gombe, haka za ka iya tsayawa, amma wani wanda ka ci wataƙila ka ji wanda yake kai adalci.
Tunda ba da kuɗi ne.
Ai dama ne, dama ake nema.
In ka ga abu ba za ka iya ba, sai ka doke ka haɗa kai to yadda za a yi a ceci ƙasar nan. Yanzu ba ƙasar nan ba ta wuce yadda ake tsammani. Wallahi jam'iyyar APC nan abin da take haifarwa a ƙasar nan, kamar yadda shi dokta ya faɗa, abin da take haifarwa ba wallahi tallahi masifa ne ba take haifarwa a ƙasar nan. Domin wannan ta'addanci nan
To ɗan Maliki, muna godiya saboda yanayin lokaci.
To ku tashi lafiya, dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To madalla. To madalla, ka ji Dakta ra'ayinsa, but amma bari mu ƙara kiraye-kiraye biyu sai mu naɗe ta shirin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Eh, kuma Gombe tare da babban bako da ke gudanar da muku barka da safiya.
Barka ka dai.
To a barka dai ɗan Hausa.
Yawa magana da gaba kan Hausa na jihar Kwanta Gora.
To barka da shigowa.
To ka san Umar Gombe yan jarida ne. Kaga ina san makamin da gobe idan ya hau zafi da haka to da sani ma to kana wa wai idan ya ɗauki zafi shi ne ke sa ba ta iya sauka ne na ke ya ma ya sauka.
La ilaha illallah.
To ka ji wai hailala ce, in aka yi hailala shi kenan.
Yawa. Domin da haka yana da kyau ka tare da abin kowa da kowa kamar ba gobe da kadawa in sun suka yi yan da abin da ka yi ma musu sauka.
To muna godiya da wannan shawara.
Yawa, to ni ba zan ɗauki maganar Kano ba, ni ne zan gurguje zan je za Zamfara ne.
To, to na'am.
Kuma Gombe ya kamata abin da gwamnan jihar Zamfara ya yi daidai, amma abu guda ɗaya ya rage min wanda nake so ya yi.
To
Yana da kyau ya tashi tsaye ya hana mu zai mutum ya shigo a jihar Zamfara ɗinka. Har ya gama mulki a shekara 4 shi bai kamata Bello Matawalle yana da sai magana ministan tsaro ne, ministan cutar wani a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya.
me yasa ba ɗan jihar Zamfara ba ne?
Yawwa, ɗan jihar Zamfara ne, ai ba duka ai ba duka ɗan jihar Zamfara ke son jihar Zamfara ya ci gaba ba. Ai ya yi gwamna menene ya zama ko da yi zaɓi an shirya shi ne don a ci mutuncin Dauda Lawal Dare. In ba a ci mutuncin shi da maganar tsaro ake so ya yi a shi da abu ko kwata kana su je da shi a ce ba a sanar da gwamna a jihar shi ba, har yana yiwuwa. Kaga ba gaskiya ake so a yi ba, abin da ake so a ci mutuncin shi to ya kawo da su muna musu roƙon Allah kuma zai yi galaba a kansu, ya ɗauki matakin da ya ɗauka ya hana ma dole mutum na shiga jihar Zamfara ko abin da ya kamata sanarwa na farko da ya kamata ya fara kenan.
Kamar amma za mu ji daga bakin Dakta ko hakan yana iya yiwuwa.
To alhamdulillah, sai maganar dokta da ya yi, ina so dokta ya kamata su ma wurin shirin nasu su canza sabon salo. Cewa wai ga 'yan ta'addan nan sun yi jami'an tsaro da makamai ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, bai kamata ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ba. Sannan kuma ni ban yadda ba.
Ko da kuma haka ne sai a ɗan faɗa ya kenan.
Yawwa, ni ban yadda da wai 'yan ta'adda sun yi waɗanda mutane makamai ba, saboda an yi wani soja da aka samu wani kwamanda a Bangi, wallahi ya yi mita 10 ya sha ya ƙona ɓarayin da ku su ɗauka. Yanzu a ji a kwaso su da saboda su mutane da masu wallahi ya wanda su yi kilomita 10. To duka waɗannan abubuwa sun ba aiki na kuma ƙari na suka yi. Mu ɗauka in su faɗi Kano an ce mai Maiduguri ne kawai za a aiki da shi. Wanda kwanta da ke da sojoji shi zai aiki a kan wasu ne. A'a, ba ni ake yi ba ne gaskiya, mu gaskiya kuma ka sani wanda ke yi misali aka shirya mu ake cin amana, mu ne ke zaɓe, mu ake zuwa ƙare, ba wai abu ya gagare su ba ne, ba ni ake ba ne. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ka ku lafiya.
To Allahumma amin. Da mun so mu ci gaba da ɗaukar layukan ku, amma kuma saboda yanayin lokaci za mu ɗauka ko?
Ko wannan ka ɗauka na ƙarshe?
To bari mu ƙara ɗaya in ji Dakta sai mu rufe tabarmar shirin.
Amma taƙaice.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare? Hello?
Hello.
Hello, muna jin ka, da wa muke tare?
Ah, Malam injiniya ne Aminu da Sayudi.
To bismillah, a gurguje, kana da minti 1 saboda mu rufe tabarmar shirin.
To, gaskiya na ji bakin ciki ne da wannan judgment na Abba Kabir.
To me dalili?
Na ɗaya, last 4 years ma, last shekara 4 baya shi ya ci zaɓe.
To gaba ɗaya ma?
Shi ya ci wancan zaɓen aka danne shi. Wannan karon kuma a tribunal kuma aka ce an sauke shi.
Mm.
A wannan lokacin gaskiya na ji bakin ciki.
Mm.
Kuma game da Kwankwaso ina goyon bayan akwai mutumin da ya yi magana. Mu muna North East.
Muna jinka, muna jinka saboda lokaci, bismillah.
Kana ji ko?
Eh, kana kai magana kawai, eh.
Mun sha ba da goyon bayan mu a mutanen North West. Kuma mun yi expecting cewa wannan karon su ma su goya mana baya ma 'yan North East, Atiku ya ci kamar yadda wancan mutumin ya yi jawabi. Da sun ba mu goyon bayan Jigawa da Kano, da yanzu wannan maganar da ake tattaunawa ba shi ake yi ba.
Da Atiku ya lashe To, muna godiya da wannan gudumawa taka. Ina ga a nan za mu tsaya. Dokta, me za ka ce akan kiraye-kiraye nan?
Wato abin da nake son 'yan Najeriya mu sani shine ba wai don ina ɗan jihar Kano kawai ba. Ya kamata mu 'yan arewa mu san ciwon kanmu. Mu guji duban al'amura ta fuskar rarrabuwar kawuna da ɓangaranci, domin hakan ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Da yake ba fage ne na siyasa ba, ba na son in yi doguwar magana a kai. A wannan zan tsaya. A kan maganar, wato ina kira ga hukumar da take kula da ladabtar da alkalai in sun yi laifi, da cewar kafin lokacin da dan yanzu ina nan ina tuntuɓar waɗansu daga cikin ƙwararru a jihar Kano, musamman ƙwararru ta fuskar shari'a dukkan matakin ƙasa, ni ma zan jagoranci kai waɗannan alƙalai kotu domin ɓata min suna da ɓata wa iyayena da 'yan uwana da malamaina da sarakunanmu suna na kiranmu da suna 'yan ta'adda, kuma kiranmu da suna wato 'yan fashin daji. Wannan cin zarafi ne, wannan cin mutunci ne, wannan ɓatanci ne, kuma wannan wani abu ne wanda ba na kiran kowa a jihar Kano akan ya yafe akan wannan matsayi da ita wato ita alkaliya da abokan sai an ga abin da ya tura buzu naɗi, amma abi abin ta hanyar bin ka'ida da mutunci da kuma duba da irin tanaje-tanaje na shari'a na ƙasa, ba ta hanyar tsageranci ko kuma ta da hankali ba.
Sai an ga abin da ya
Kuma na yaba wa shi gwamnan Kano, Malam Abba Kabir Yusuf, bisa ga yadda ya yi ƙoƙari na janyo hankalin al'umma da cewar a zauna lafiya, a kwantar da hankali. Kuma ina fatan ina ƙara ƙarfafa mishi gwiwa da cewar a ci gaba da yin duk mai yiwuwa har sai an kai kotun Allah ya isa, tunda ai ba wai an yanke hukunci ne shikenan an gama ya wuce ba. A'a, akwai sauran kotu guda biyu kamar yadda ya tabbatar cewar sun je kotun ɗaukaka ƙara, sannan kuma akwai kotu wacce take Supreme Court, wacce ake cewa daga ita sai dai mutum ya yi Allah ya isa.
Ta ƙoli.
To, ita matsalar tsaro a Najeriya matsala ce wacce take wato magana ta cewar kada a faɗi irin makamai da 'yan ta'adda suke da shi kamar ana taimaka musu, wannan ba Ba hujja ba ce, domin ai wannan ne sai irin waɗannan bayanan suna fitowa shine zai bawa su hukumomin da abin ya shafa da masu ruwa da tsaki, tunda su ne suke da kuɗin da 'yan ta'addan ba su da su, su suke da ikon su je su so makamai a ƙasashe waɗanda 'yan ta'addan ba su da wannan ikon, su a sace a sace suke yi.
Ba hujja ba ce. Dama su ɗau matakan da ya Haka ne gaskiya.
So da haka kaga in aka san ire-iren makaman da suke da shi, wannan ne zai ba da damar a yunkura a so makaman da ya kamata. Tabbas za a iya kawo maganin matsalar tsaro. Kuma ina ƙara ƙarfafa wa 'yan Najeriya gwiwa da jami'an tsaron Najeriya da cewar su ci gaba da yin din mai yiwuwa. Dole ɗan Najeriya ba zai manta da wato Tukur Umar Buratai ba da kuma wato Air Vice Marshal Sadiq. Akwai abubuwa da yawa waɗanda idan lokaci ya yi zuwa gaba sannu a hankali za mu dinga fito da su domin al'ummar Najeriya ta ƙara fahimtar menene wato Major General Tukur Umar Buratai ya yi na tallafawa al'amuran tsaro, waɗanda sauran waɗanda suka zo bayan shi har yanzu ba su ma bi alƙiblar cewar za su iya yin waɗannan abubuwan ba, ballantana su yi. Hakan nan shi kanshi Air Vice Marshal Sadiq sun yi iya ƙoƙarin su da wasu abubuwa muhimmai waɗanda ya kamata mu dawo da hankalin 'yan Najeriya akan cewar ya kamata su sani sauran shugabannin hukumomin tsaron ma da ake zuwa da su, duk za mu bi su mu rinka musu fiɗiya domin al'umma ta san me aka yi a zamanin su Tukur Umar Buratai, me aka yi a zamanin shi DG Bichi da sauran makamantansu, domin ita kanta sauran gwamnonin su ma su sani kuma san ya kamata a gina a kula da irin waɗannan abubuwan.
To, masha Allah, dakta, muna godiya da wannan gudunmawa taka. To, masu kallon mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin a madadin shi bakon namu, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, masani akan harkokin tsaro da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum, sai kuma ku da kuka bugu kuka ba da taku gudunmawa daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa Mu kasance lafiya. Ma'assalam.